Idan baka san miliyar ba, miliyan 1000. Kana da miliyan 1000 a kwant, amma mamarka tana cikin wahala, babanka yana cikin wahala, ƴan uwa da kuka fita a cikin ciki ɗaya suna cikin wahala. In ka yi ƙoƙari ne shi ma dan kar bakin mutane su cinye ka, ka zuba musu su taimaka su dawo. In ka yi ƙoƙari. Amma gidanka da na matanka da na 'ya'yanka ko ina karo ne, style ne, ko ina an yi fenti, screen, an sa mishi staff POP, ga AC yana kuka 24 hours. Amma mamarka da babanka suna gidan laka, ko fankan kirki babu, saboda 'yan ƙauye ne, suna ƙauye. Allah ya rufa mana asiri. Kuɗi bai yi albarka ba. Allah, kuɗi bai yi albarka ba. To irin wannan kuɗi ne na Karuna. Allah ya ce, awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jama'a. Da yake cewa ilimin sa ya bashi kuɗi, iya kasuwanci sa ne ya bashi kuɗi. Nawa wa'anda suke yin kasuwanci kafin shi da su ne masu kuɗi, yau ya zo ya taka su ya wuce, sun koma talaka. Nawa ne? Ana samun tsofaffin masu kuɗi ko babu? Ana samun tsohon sarki ko babu? Ana samu. Kaɗai abin da ba a samu shine tsohon malami, da yana da ilimi yanzu ya zama jahili. A wannan ba a samu shi. A ce wannan a da malami ne amma yau jahili, a wannan ba a samu shi. Amma kaga sarki, ana samun tsohon sarki, ko ba haka ba? Mai kuɗi, ana samun tsohon mai kuɗi. Akwai mai kuɗin da da a garin gaba ɗaya ba wanda ya fi shi kuɗi, a yanzu kuma ya fi kowa talauci. Allah kenan. Ina haka gane, kar mutum ya yi tunani, kar mutum ya fidda Allah a cikin rayuwarsa cewa shi ya samu wannan abin ne da iyawansa. Akwai wanda sun fika iyawa. In ilimi ne, akwai wanda sun haddace Qur'ani, sun yi Bukhari, sun yi Muslim, sun yi kaza. Kai ne kake kiransu su maka addu'a ka biya su. Akwai 'yan bokon da suna da digiri, suna da digirgir, sun dingire, suna aiki a ƙarƙashin ka, kana ba su albashi a ƙarshen wata. Kai kuma wala Allah ko sunanka baka iya rubuta a turanci ba, ina ruwan Allah? Inda ake tsammanin kuɗi ba nan yake ba. Wallahi inda ake tsammanin kuɗi ba nan yake ba. Allah rufa mana asiri. Abinda muke so mutane su tuna da Allah. A tarihi in kayi kuɗi, to a tarihin duniya akwai wanda ya fi ka kuɗi. Yanzu wa'annan muka ji labari, Ƙaruna, Allah ya ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi, bai san da cewa Allah ta'ala ya halakar kafin shi, min alqurun, daga cikin alqarni, man huwa ashaddu minhu quwwa, wanda ifisa ƙarfi, wa aktharu jam'a, ya fi Ƙaruna tara dukiya. Dan Allah kun san sunayensu? Tarihi ma ya manta da su. Amma Allah ne yake ba da labari duk dukiyan Ƙaruna, akwai wanda suka fisa dukiya kuma Allah ya halakar da su, ko labari su an shafe, babu labari su. Nan zaman da muka yi wata rana sai an manta mun zauna wallahi. Na wata an gane. Dukiya ba komai ba ne. Dukiya idan ta yi kyawu abokin tafiya ne cikin kabari, in kuma ta lalace abokin kururuwa ne a cikin wuta. Allah ya kiyaye.